Tarihin kafuwar jihar Kano. Jihar Kano tana daga cikin jihohi 36 da ke cikin tarayyar Najeriya a yau. Tana cikin shiyar arewa maso yammacin Najeriya, kuma tana da tarihin da ya samo asali tun kafin ma kafuwar Najeriya ita kanta. Bisa ga ƙidayar jama'a ta shekara ta 2006, Kano ce jiha mafi yawan jama'a a ƙasar Najeriya. Kuma ƙididdiga haka ma dai ta 2016 ta hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ƙara tabbatar da hakan. Amma menene tarihin kafuwar Kano a matsayin jiha? A ranar 27 ga watan Mayu na shekara ta 1967, gwamnatin soja ta Najeriya ƙarƙashin Janar Yakubu Gowon ta ɗauki mataki na tarihi ta rushe tsohon tsarin larduna da ke mulki a ƙasar, inda ta ƙirƙiri sabbin jihohi guda 12 domin rage tasirin larduna da hana yaɗuwar rikice-rikicen ƙabilanci, musamman a wannan lokacin yaƙin basasa na gab da ɓarkewa. Daga cikin waɗannan sabbin jihohi guda 12 da aka ƙirƙira, jihar Kano na daga ciki. A wannan lokaci Kano ta samo asali ne daga tsohuwar yankin Arewa, wato Northern Region. Wannan canji ya zama babbar alama ta sabuwar hanyar tafiyar da mulki, ba iya Kano ba, har Najeriya baki ɗaya. Sauran jihohi takwarorin Kano wanda aka kirkiro a wannan lokaci sun hada da jihar Lagos, jihar Kwara, jihar Rivers, jihar Benue Plateau, jihar Arewa maso yamma wato Northwest, jihar Arewa maso gabas wato North East State, jihar Arewa ta tsakiya wato North Central State, jihar Yamma wato Western State, jihar Yamma ta tsakiya wato West Central State, jihar Gabas ta tsakiya wato East Central State, sai kuma jihar Cross River. A matsayin gwamnan farko na jihar Kano an naɗa kwamishinan 'yan sanda Audu Bako. Wannan naɗi ya kasance tarihi domin Audu Bako ya taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban jihar Kano, musamman wajen ƙirƙirar gine-ginen gwamnati, makarantu da cibiyoyin raya noma da ilimi. A lokacin kafuwarta a shekara ta 1967, jihar Kano ta ƙunshi masarautu huɗu ne, waɗanda su ne suka samar da jihar. Wato dai masarautun su ne masarautar Kano, masarautar Haɗeja, masarautar Kazaure, masarautar Gumel. Wannan tsari ya nuna yadda Kano ke da babbar muhimmanci ta al'adu, siyasa da tarihi a arewacin Najeriya. Jihar Kano a yanzu kuma ta yi iyaka da jihohi kamar haka: jihar Katsina a arewa maso yamma, jihar Jigawa wadda aka yanke ta daga cikin jihar Kano wato arewa maso gabas kenan, daga arewa maso gabas, jihar Bauchi a kudu maso gabas, jihar Kaduna a kudu maso yamma. Kuma babban birnin jihar Kano shine birnin Kano, wanda shine birni na biyu mafi yawan jama'a a Najeriya bayan Lagos. A taƙaice dai, kafuwar jihar Kano a shekara ta 1967 ta zama wani muhimmin mataki a tarihin Najeriya da na arewacin Najeriya baki ɗaya. Ita ce alamar sabuwar gwamnatin sabon salo da sabon fata ga jama'ar Kano a wannan lokaci, wanda kuma ya ɗore har zuwa yanzu. Na gode da sauraron ku. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Sai kun ji mu a wani sabon tarihin.